Sai a kawo littafin da ke kunshe da rekod ɗin ayyukan mutane gaba ɗaya, wanda daga ciki ne aka kwakwafi na aikin kowa, shine wa wudi alkitab. Sai Allah ya kawo shine wa indahu ummul kitab. To wannan littafin, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitab. Lokacin da Allah zai sauko, da duk ana cikin duhu ne, sai ƙasa sai ta ɗauki haske, tunda mun ce idan shamsu kuwirat, an cire wa rana haskenta, ana cikin duhu ne fa duk ake wannan abun. Ka san kuma ɗan adam ya fi tsoro a cikin duhu sama da in akwai an alamar haske. Baya ganin komi, amma yana jin abun tsoro, kuma an hana shi magana. Saboda haka kowa lalube yake yi. To sai ƙasa sai ta ɗauki haske a lokacin. To waɗansu suka ce a daidai wannan lokacin ne za a canza ƙasa, shine yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Shine Nana Aisha ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a ina za a ajiye mutane tunda za a kwashe ƙasa a canza wata? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ala sirat, akan siradi za a tura su, tunda siradi ba ƙasa ba ne, sai a canza ƙasa sai a dawo da su wurin. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan ƙasar dai tubaddalu al-ardu ay tubaddalu suratan wa halan wa hay'atan, ba wai tubaddalu fi zatiha ba, ba ita ce za a cire a kawo ta ba, ita din ce za a canza mata, sai a cire dattin da yake kanta, a kwakwashe duk abin da mutane suka ajiye na saboda yanzu za a fara hisabi, sai wurin ya zama fili tarwal. To wannan shine za a yi wa wannan ƙasar da muke kai, sai ta zama ta dace da a fara hisabi. Waɗansu kuma suka ce za a ɗauko ƙasa ta bakwai ne, sai a juya ƙasar, sai a ɗauko ta ƙasa sai ta koma ta sama, sai zama a kanta ne za a ɗora mutane. Allahu a'lam. Kai dai tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Sai kowa ya fito fili, yanzu ana ganin kowa, yanzu an haska, kowa ya ga kowa. To nan ne yanzu za a fara hisabi. Don aka kawo wannan littafi, sai a fara wa mutane ƙididdiga. Abin da yake da firgici na gaba shine wa nada'ul mawazin al-qist yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Sai a kawo mizani, sai a kawo sikeli wanda za a riƙa auna aiki, saboda Allah madaukakin zai ya sarki ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulmal yau. Yau ba zalunci ko na misqala zarratin ne, yau sai an auna. Don haka sikelin da za a ajiye din yana da sharpness ɗin da idan abin da aka ɗora gwargwadon zarra ne, sai ya motsa. Shi ne faman ya amal mithqala zarratin khairan yarahu. Idan sharri ne, sai ya motsa, sai ya nuna iya gwargwadon taƙinsa. Babu wani ma'auni a wannan duniyar da yake iya auna, ko da a ce ƙwayar yanzu idan an buɗe taga, kai kuma kana hango hasken da tagar ta yi, sai kana gano su 'yan ƙananan ƙananan abubuwa wanda kana hango su, amma kace za ka kama ba za ka gansu ba. Inda za a ɗora akan abu ba za ka gane nauyinsa ba. To Allah yana da abun da zai iya auna wannan abun, shine wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an. Ko dan wannan ne aikinka, za a zo a ɗora maka. Ina aikinka? Sai ka kawo. Idan aka zo aunawa, shin kai ne za a ɗauka kai da kai aikin a ɗora a kai? Shin littafin nan da aka baka wanda aka rubuta ayyukanka shi za a ɗora a kai? Shin ayyukan ne za a mai da su tangible, sai su zama kamar yadda ake mai da abu mai nauyi sai a ɗora? Wanne ne ɗaya daga ciki? Kowane ɗaya daga ciki waɗansu malamai sun faɗa, Allahu a'lam. Waɗansu suka ce duka ne za a yi. Wani in ya zo shi awansa wa shi da kansa za a yi, shi kansa za a ɗora. Wani in aka zo za a ɗora takardunsa ne. Wani kuma aka zo aikin ne za a mai da su kamar yadda kake ganin abin da kake taɓawa kuma kake ji, sai a ɗora a kai. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Wanda nasa suka yi nauyi ya tsira, fa huwa fi 'ishatin radiya. Wanda nasa suka yi sako-sako, babu aikin alheri da za a ɗora a kai, fa ummuhu hawiya. In aka gama wannan awon, a wannan lokacin yana ɗaya daga cikin lokaci mafi firgici. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna yana ɗaya daga cikin wuraren da ko annabawa ma a lokacin kansu suka sani in aka zo auna aiki, saboda lokacin mutum ya samu concentration, yana jira yayin result ɗin zai fito, me zai gani.
Za a mantar da kai komi a lokacin, ba abin da mutum yake tunawa sai ayyukan da ya yi. Yawma idin ya tazakkarul insan wa anna lahu dhikra. To a wannan lokacin an gama da maganar awo, to sai a raba wa kowa sakamakonsa. Lokacin da ake ƙirga wannan shine alhisab. A lokacin da za a zo a ɗora sikeli, akwai al'ard, shine a bijiro da mutum sai a yi magana da shi. Wannan shine al'ard. Sai a kawo ka, sai zama lokacinka ne yanzu da Allah ya ware maka, zai yi magana da kai. Wannan kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku duniya sai Allah ya magana da kowane mutum ɗaya. Kuma idan Allah ya zo magana da shi, shi zai yi da shi directly, laisa bainahu wa bainahu tarjuman. Allah ba zai sa wanda zai rinka fassara maka ba, zaka ji maganar Allah kuma zaka fahimta kuma zaka amsa. To idan aka zo yin wannan, mutane sun kasu kashi biyu. Akwai wanda in aka zo za a masa ard, akwai wanda za a masa munakasha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisi na Aisha, ya ce man nuqishal hisaba yawma idhin udhib. Duk wanda aka masa munakasha, duk wanda aka tsaya ana masa bincike keke da keke, to wannan za a masa azaba ne. Sai na Aisha ta ce to ba Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, ga hisabi kuma mai sauƙi, kuma ka ce duk wanda aka masa hisabi sai an yi masa azaba, to wannan kuma an ce mai sauƙi, yaya za mu haɗa? Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce mata a'a, wannan hisabin bijirowa ne da gabatarwa da kuma tabbatarwa mutum laifinsa. Wancan kuma nasa na bin diddigi ne da keke da keke. Wannan za a gaya masa kayi kaza ne, sai mutum ya ce eh nayi. Wannan kuma za a yi masa examination ne da cross examination. Ai ka san suna da bambanci. Wannan za a karanta masa laifinsa ne, a ce masa kai ne kai kaza, eh ni ne. Kai ne kai kaza, eh ni ne. Kai ne kai kaza ranan kaza, eh ni ne ya Allah. Shi ba zai tsaya yana, shi ba zai ba wa kowa, ba zai bata lokacinsa ba, kuma ya riga ya girmama Allah, duk abin da aka faɗa ba zai yi musu ba. To wannan sai an gama karanta masa, shine sai Allah ya masa hisaban yasira. Amma kowa sai an masa wannan, duk laifin da ka taɓa yi sai Allah ya gaya maka. Shine fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malu. To idan Allah ya zo gaya wa mutum, idan mutum mutumin kirki ne, sai Allah ya bashi nutsuwa da ladabi, duk abin da aka faɗa sai ya amsa. Amma idan mutum a nan duniya kangararre ne, Allah ba zai bashi damar nutsuwa ba, don haka in aka yi sai ya fara musu. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Sai mutum ya fara rantsuwa, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ya fara rantsuwa, shi bai yi ba, shi wallahi sharri aka masa, shi Allah, shi kaza kaza, shi wallahi, yana ta irin wannan abun. To shine Allah ya ce waji abin nabiyina wa shuhada. Kace baka yi ba, kace baka yi ba, to sai Allah ya ce a kawo shaidu su tabbatar masa. To sai Allah ya sa a kawo shaidu. In suka zo mutanen suka bayar suka ce eh yayi, eh yayi, eh yayi, sai mutum ya ce a ni sharri aka mu. Sai Allah ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Kayi da hannunka ka ce baka yi ba, sai a ce to ai wannan bakin shine kake da zakin baki da shi, sai a rufe bakin. Wato kallimuna aidihim, sai hannu ya fara faɗa, amma mutum yana ji da kansa. Da mutum yana so a ce daga wannan magana tasa za ta ƙare, zai samu ya wuce ne. Ya ɗauka a nan duniya yadda yake yaudara, sai ya ɗauka a can ma zai iya yaudara. Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum. Allah Maɗaukakin sarki ce a wannan ranar, hatta idza ja'u shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. To sai mutum ya ga wannan wani irin abun kunya ne. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Ai magana ta kare kuma yanzu. Mun yi musu da mala'iku, mun yi musu da mutane, mun ce duk ba mu yi ba, yanzu kai ma haka zaka mu, kai da muke tare, lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Don haka yanzu a nan kan magana ta kare, an yanke masa hanzari kenan. To sai mutum ya shaida, shine wa shahidu ala anfusihim. Yanzu kan sai ya shaida wa kansa cewa lalle kafirci yayi. Saboda Allah yana da adalcin da ba zai kona ka ba sai ka tabbatar ka yi laifi tukun.
Sai an kama ka guilty, kuma sai ka amsa guiltiness ɗinka da kanka. To a wannan lokaci ne sai Allah ce ikra kitabaka, karanta littafinka da kanka. Yanzu tun da yanzu kan kaji an shaida, to mutum ya gama sai a ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yanzu kai a ganin ka bai kamata a maka? Shi da kansa mutum zai ce adalcinka shine a ƙona ni. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wajen hisabi.